Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari wannan saƙon, domin kuwa wannan saƙon naka ne mai mahimmanci. Haka zalika kuma idan ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to shi ma yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu al'amura masu muhimmanci da suke faruwa a halin yanzu dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a halin yanzu mutane da yawa suke ta tsokaci dangane da mulkin sojan da ake a ƙasar Nijar. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotanni dangane da waɗannan labarai. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Babbar magana. Labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu batutuwa masu muhimmanci da suka kunno kai a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, dangane da lamarin mulkin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, dangane da kuma irin sababbin ayyukan da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ɗin zai kawo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa a halin yanzu suke ganin cewa mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar, in dai ba shugaban ƙasa na gari ba, kuma ba shugaban ƙasa mai ceton ƙasa ba kamar Abdurrahman Tchiani, ba kowa ne zai iya aikata abin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya aikata ba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin ya kawo sababbin ayyuka, haka zalika kuma ya gina ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, haka zalika ko a yanzu ya sauka ya kafa tarihi, haka zalika ya kawo wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ci gaba. Hakan ne sa a halin yanzu mutane da yawa suke ganin cewa wannan lamari lamari ne wanda ya kamata a yaba wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa? Kamar yadda a yanzu haka ga waɗannan rahotannin, ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mu soma labarin namu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Tchiani, wanda ya wata ganawa a yau ɗin nan tare da mambobin ƙungiyar raya al'adun Hulani da suka zo domin jinjina masa bisa ƙoƙarin da yake yi na ba al'adun ƙasa mahimmanci. A ƙarshen ganawar, mambobin wannan ƙungiyar sun yi ma shugaban ƙasa kyautar garken shanu. Bayan fitowarsu daga ganawar, Jibba Banya, mamba ne na wannan ƙungiyar, ya yi tsokaci kamar haka.
Yau mun zo shugaban ƙasa mu gan shi don mun gani ya yi abubuwa waɗanda ya kama hankalinmu. Da fari dai ya mai da tabi'o'inmu abubuwa masu mahimmin, kuma ya tambayi mutane duka su zama uwa guda uba guda. Niger ƙasanmu ne, namu ne mu duka, ba mu da wata ƙasa in ba Niger ba. Shi yasa waɗannan maganganu da ya yi, shi yasa mun ka zo mun ka gan shi. Cikin al'adunmu muna da abu biyu waɗanda muka yi in mutum ya yi magana da wanda ya kama hankalinmu. Muna iya mu bashi abin da aka ce ma nanganaye, kuma muna iya mu bashi abin da aka ce ma gelgelaye, kamar an bashi kenan. Shi yasa mun zo nan mun bashi, mun ke mun gode mishi. Na biyu, ya kawo zancen kwanciyar hankali. Mun ce muna shirye Mu zamna uwa guda, uba guda, Bahaushe, Bazabarme, Bahullake, duka al'adu waɗanda a cikin Nijar duka mu ɗayan ne, Nijar ɗin ne a namu, ba na wani ne, duka namu ne. Kenan mu duka mu ƙoƙarta mu yi uwa guda, uba guda. In ba mu tare da wuya a yi aiki. Mun zo mu shaida mishi mu dai muna shirye dare da rana, in ya tambaye muna zakwa, muna kawo namu guduwa don a samu a kwanta lahiya, a samu Nijar ƙasar mu ta tai gaba. Don in ta tai gaba mu ne, ba mu so kullum a ce mu ne na baya. Shine ya kawo mu kuma muna gode. Allah ya kawo muna damana mai albarka, Allah ya kawo kwanciyar hankali, abin da ya kawo mu kenan.
Sai misa a jihar Tawa, inda a shekaran jiya ne Alhamis gwamnan jihar Tawa Umar Tawaye tare da rakiyar mukarrabansa suka kai ziyara a gidan Duwan don ganin sakamakon nasarar kama kayan sarandi da suka hada da man fetur da kuma miyagun ƙwayoyi. Ga dai jinjina da gwamnan jihar ya yi a cikin wannan rahoton da abokin aikinmu Abdurrahman Isaka ya aiko.
Gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye tare da kasancewa shugaban wannan tawaga ta tsaron ƙasa Kanal Muhammadu Sigiru, jagoran wannan babbar tawaga mai kula da samun duk wani labari da nazari, Kanal Rabi'u Galadima da Kumanda Malik Bukari, dukansu sun kasance to a ranar Laraba 7 ga watan Mayu shekara 2025 a nan jihar Tawa, inda ma'aikatan jama'an tsaro na Duwan a cikin samamen da suke yi sun ka hango wani gungu inda aka ɓoye man fetur a nan jihar Tawa. Wannan sakamakon ya ba su damar kama wajen lita 3,675 na gazuwal da kuma isansu lita 525. Akwai birgi biyar na ƙwayoyin nan da ake cema shambar Indiya, akwai moto hauju da magunguna da dama wanda sun ka shahi miyagun ƙwayoyi. A game da wannan nasarar kama waɗannan kayayyakin, babban darakta ofishin ma'aikata Duwan na jihar Tawa Colonel Hamani Umaru sun jinjina ma jama'an tsaron na Duwan akan wannan jan ƙoƙari da sun kai. A lokacin da ya ɗau jawabi, gwamnan jihar Tawa Kanal Major Umaru Tawaye ya kawo saƙon gaisuwan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, janar na hafsan sojojin ƙasar nan tamu Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi, inda kuma ya shinshina ma jama'an tsaron waɗanda ba dare ba rana tsaye suke tsayin daka domin kare lahiyar al'umma da dukiyoyin nasu, musamman ma yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da ake shigowa da su. Gatan al'umma cewa da procureur a cikin jawabin shi ya jinjina ma ma'aikatan na Duwan, ya bayyana ma al'umma dalla-dalla irin sakamakon kayakin da an ka samu a nan jihar Tawa a cikin wannan tsarin wanda ake ce ma tsaron ƙasa shahi na biyu.
A jihar Damagaram an buɗe wani zaman taro na wayar da kai akan kundin tsarin sake gina Nijar sabuwa da 'yan Sande ta shirya. Gwamnan jihar Damagaram Muhammad Sani Masallaci ne ya jagoranci taron. Ga dai ƙarin bayani daga Maryamu Nuhu da Abdulrahman Mu'azu daga Damagaram.
Ƙungiyar Emsu Sande ita ce ta shirya wannan zama na wayar da kan al'umma game da dokoki daban-daban na cikin babban kundi na tahiyarsu da mulkin ƙasa, kana da tattaunawa da kuma shawarwari da tattu na taron ƙasa ya tsaida domin ci gaban al'umma da kuma ƙasarmu. Zaman taron ya haɗa magabata na bariki da na gargajiya, wakilan ƙungiyoyi daban-daban da ke kawo tasu gudunmuwa wajen tahiyarsu da ƙasa. A yanda ya ɗauki magana, wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram Isu Mamman ya yi farin ciki da wannan zama da zai kawo haske game da sanin abin da kundin ƙasa ya kumsa. Inda shim kaɗan bayan ya ƙare jawabin shi da harshen Turanci, shugaba na ƙungiyar ta Emsu Asande na shahar Damagaram, Rufai Yaso, ya mana bayani dalla-dalla akan wannan zaman taro na yau.
Sirin mu tsara irin wanga zama don mu samu a yi hira, a tattauna buskan wannan kundi da ke da duhu a ciki wanda ba a gane ba ko kuma ake da bambantan fahimta. Kenan muna so duka a hiddo shi, a yi muhawara a bisa shi. To wannan bidiyo da za mu samu da audio na wannan da ya ba shi ne muke da guri insha Allahu a dinga sa su cikin radiyoyi a nan cikin jiha kuma da duka cikin department department da commune commune. Kuma shi yasa kuma muka ce daman wannan dole ne ya kamata a yi shi da Hausa, saboda tsoho yana gindin rumbun shi zamani da ɗan radiyon shi zai iya fahimta ina ne aka dosa cikin waga sabuwar tahiya.
A lokacin da yake jawabi na buɗe wannan taro, gwamnan sha Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya bayyana cewa shi dai wannan kundin ƙasa daidai yake da tsarin mulki.
Wanda aka yarda da shi kuma aka rattaba hannu a kan shi a ranar 26 ga watan Maris a taro na ƙasa da aka yi a ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Tchiani, wanda ya haɗa fiye da wakilai 716 da suka huto daga jihohi guda takwas, kana da wakilai na ƙasarmu da ke ƙasashen waje, cewa da diaspora, wanda suka yi aiki tukuru don hudo da wannan kundi na ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Mu shaida muku da cewa taron za a yi tsawon wuni guda ana tattaunawa da kuma tafka muhawara, wanda zai ba jama'a damar su fahimci wannan sabon kundi na tsarin tahiyarsu da ƙasarmu da ake ce Fondation.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, kuma dangane da irin al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da haka. Haka zalika mai sauraro, na san cewa matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole kana alfahari da mulkin shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Haka zalika dole kana alfahari da mulkinsa, ganin yadda a yanzu haka bai ƙyami talaka ba. Haka zalika kuma bai ji tsoron cewa idan ya mulki za a iya ɗaukan mataki a kansa ba. Hakan ne ya yi juyin mulki domin ya kawo wa ƙasar Nijar ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora.